Your Excellency, muna da wakilai na kowace ƙaramar hukumar mulki, akwai mutum guda. Kamar Bungudu akwai Honorable Dama Ali Akilu Dama, bai samu zuwa ba, yana yayi tafiya. Akwai Bukkuyum Yusuf Kanoma, Yusuf Zugu yana Madina shi ma, domin su yi addu'a ga ci gaban wannan al'amari. Akwai Mafara, Mai Naira Mafara yana nan, amma ya je ya sallah ya dawo, shi wakili daga Mafara. Akwai Maradun, Lawal Maradun, PPS na His Excellency, shi kuma yana Abuja tare da His, yana Abuja bisa wani aiki na musamman. Sannan akwai Bakura, Kantoman Bakura, shi ke wakilta daga Bakura. Birnin Magaji, shi ma wakilinmu daga Birnin Magaji, Kantoman Birnin Magaji, shi ma ya ba da uzuri na ba zai samu halarta ba bisa ga wani aiki da suke yi a can Birnin Magaji. Bayan mun ɗauki wakilai kowace ƙaramar hukumar mulki, a Gusau muna da mutum uku. Sannan muka ɗauki kowane zone, muka ɗauko mace ɗaya saboda a samu gender equality. Akwai Hajiya Honorable Jamila Maradun, ita ma ba ta samu zuwa ba, tana Abuja saboda matsalar rashin lafiya. Honorable Jamila Maradun, SA, special advisor ce ita ma. Sannan bayan mun ƙare wannan, Excellency, sai muka ɗauka cikin wakilan Commissioners Forum, sai muka ɗauka chairman na Commissioners Forum, shi ma member ne, Aminu Junaidu, shi ma ya kamata yana nan, ya ba da uzuri. Sannan special advisors, sai muka ɗauko chairman na Special Advisors Forum, shi ma member ne, wanda yake Ibrahim Maji, shi ne chairman na Special Advisors Forum, sai na nan. Sannan muka ɗauko chairman na forum na DG, shi ma Idris Rikiji, shi ma he was here ƙarfe 3 da aka mai da shi ƙarfe 4, ya nemi uzuri na wata 'yan lalura da ke gaba gare shi. Your Excellency, wayannan su ne composition na members na wannan Zamfara Decides. Kamar daga sunan wannan organization, Zamfara Decides, mu mutanen Zamfara mun yi deciding Matawalle 2023. Kamar yadda wani dattijon jam'iyyar mu, Sanata Ahmad Sani, former governor na Zamfara State, yake cewa comes 2023 ba ɗan takara. Muka zanna muka ga wannan magana ta yi daidai, ba ta da aboki haɗi. Sai muka zanna muka ce, to in haka gaskiya ne, mun yadda, to menene za mu yi na tabbatar da wannan maganar? Sannan in mun tabbatar da cewa 2023 babu wani ɗan takara jam'iyyar APC sai shi Matawallen Maradun, so ya za a yi mu ci zaɓe da sauƙi 2023? Zaɓe insha Allah 2023, Your Excellency, insha Allah wannan babu haufi a kan shi, amma ya za a yi mu same shi cikin sauƙi? Saboda haka sai muka haɗa duk like terms, muka zanna, muka tattauna, muka hitar da stakeholders, wanda daga farko akwai committee na Board of Trustees, wanda mai girma speaker shine chairman na Board of Trustees. Sannan mun kai mishi, ya aminta. Duk membership takardunmu da muka yi, shi kaddamar da wannan kwamiti din, kuma ya samu takardu hannu, kuma muka fara aiki. Sannan tare da shawara ta da sauran mutanen da muka yi composition na Board of Trustees, aka kai unanimously cewa kai ne grand patron na wannan organization ne, saboda ba mu san wani wanda ya cancanta ga wannan harka da ya wuce ka ba. Saboda haka muka yi deciding mu zo domin mu sanar da kai cewa wannan formation na wannan ƙungiya, sannan kuma mu gabatar maka da takardarka ta grand patron, sannan ka albarkaci wannan, sannan mu je mu ci gaba da aiki. Kamar lokacin da mai girma speaker ya ba mu takardu, cikin pronouncement ɗin shi ya tabbatar cewa da shi da 'yan majalisun shi 24 gaba ɗaya unanimously sun amince ba wani ɗan takara 2023 sai Matawallen Maradun. Saboda haka za mu bi duk stakeholders ɗinmu, mu yi discussing da su, mu tattauna, mu ji wannan pronouncement nasu da hujjojinsu na tabbatar da cewa Matawalle ya cancanci 2023, bai kamata a haɗa shi da kowa ba, APC ta bashi. Sannan forum na special advisors, forum na commissioners, forum na members, board and parastatals, kowane independently sun kai ƙarshen su, sun ga sun yi kowa cancanta su sai mu gwamna form ɗin takara. Sai muka ce to gaba ɗaya mu haɗe don mu yi wannan aiki gaba ɗaya, kowa ya samu wannan albarka. Zamfara Decides, bayan mun ƙare zagayawa ga duk, tun daga Commissioners Forum, Special Advisors Forum, DGs Forum, SSA Forum, Commissioners, sakataren gwamnati, chairman na party da kowa, Da stakeholders ɗinmu, to za mu dawo gaba ɗaya mu yi gangami mu huskance ku, ku kuma ku kai mu ga mai girma gwamna, mu haɗa mai mun kai ƙarshe ba mu san wani ɗan takara ba sai shi. Muna neman kuma ya amince bisa ga wannan kira. Sannan kuma da ƙalubalen rashin amincewa ko ta kama mu ga kan wurin neman alharma da a roƙe shi ya amince, to za mu yi haka. Mun san kuma insha Allah ba zai kiya mana ba. Your Excellency, while we are doing this, akwai humanitarian activities da wannan organization ya kirkira don za a ci gaba da taimaka ma al'umma. Akwai consultation, akwai contact, akwai mobilization, akwai sensitization, akwai door to door, akwai house to house campaign, wanda duk cikin al'amuran nan da za mu yi akwai kuma kaddamar da ƙananan hukumomi daga ward, daga local government up to ward level, up to unit, duk su san da cewa an kai ƙarshe harkar mutuwar da kuma ya zaya a shirya da jama'a, ya zaya a ƙara inganta kyautatawa da an ka saba yi ma al'umma. Sannan a shirye muke mu ba da kariya ga duk wanda ka son taɓa darajar wannan gwamnati da wanda ka son taɓa darajar gwamna Matawalle ko mataimakin shi ko sakataren gwamnati ko wani unit na gwamnatin jihar Zamfara. Inda ta kama a yi duk matakin da za a ɗauka za mu yi da kariya ta baki da ta kowace irin kariya za mu kare don wannan nasara ta mu ce. Matsalar wannan tahiya matsalar mu ce, kuma mu ba mu ga matsala ba, ba mu san matsala ba. Duk wanda ya hito mana da shigantaka, a shirye muke mu magani shi insha Allah. Ba za mu kawo muku ƙarar kowa ba. In dai kun ji ta kashe mai can, sai ku san za ku ƙara gyara insha Allah. Saboda haka, mai daraja mataimakin gwamna, ina son yin amfani da wannan dama da izininka domin mu gabatar da presentation na
Bayanin DG Press yana magana cewa wai zan faɗa muku tsari da shirye-shiryen wannan tahiya. Ai mutum bai zage aljihu ne ya karkatar da shi ya koma empty. Shi tsari yana nan a cikin kundi, in dai saura da mai ɗaya bayan ɗaya za a zago shi a ga abubuwan da ake gudanarwa a kan shi. Mai girma shugaban wannan tafiya, ganin muhimmancin ku, jiya bayan shara kan roƙi mu haɗu. Na san da irin meeting da ababen da aka ofisin nan da mun kwana wajen 7 ba mu zauna ba, amma ganin muhimmancin ku na ce zan iya ba ku minti 30 don saurare ku. Na farko dai ina muku barka da zuwa wannan ofis. Na biyu, ina ƙara jinjina muku don da ya wannan tunani a ya tsakalo ɗaya bayan ɗaya kowace local government ya faɗi membership na wannan tafiya, ya nuna ya san manufa kuma ya san mabuga. Yana jinjina ma wannan tsari. Da uku, kamar da SSG observing ni ma da na so maku wannan comment, sai zama to chairman ɗin ya yi gyara cewa kowace local government akwai representation, kuma na rubuta duk sunayen waɗanda a membobin, kuma na san wanda a kowa, kuma ɗin nan ne duk na san wanda a kowa, na san abin da kowa ke yi. To a nan ina godiya ga Allah da ya gwada mana kun haɗa kanku, za ku rage mana aiki. Kuma a matsayina na kaka da aka bani, amma uba ba kaka, to shi wa kaka wani wuri yana yin wasa, wani wuri kuma bulala yake. A matsayina na kaka zan yi wasa in giwa ta yi wasa, amma idan kuma ta zo ta mai da abun faɗa, to ni ma zan kuma abun faɗa. Don haka ina son ku sani, biiznillahi ta'ala, biiznillahi ta'ala, biiznillahi ta'ala, wagga tahiya ba ta wasa ba ce. Kuma shugabanni sun zo nan, kwamishinoni, advisors, na gaya musu wallahi babu tsoro. Na uku, ba gudu ba ja da baya, siyasa muka ita za mu. Don haka duk wani wanda ke tsammanin ya zama ƙafa ce guda gabas, ƙafa ce guda yamma, to wallahi ba za mu yarda da shi. Al'amari ne na jajircewa, al'amari ne na a cire duk wani munafici, al'amari ne na a diba a ga wa ke iya yi mu sa shi ya yi, wanda bai iya yi ya jaye ya ba mu wani za mu. Ga sunan 'yan Mafara, mun bi zuwa Ruwan Gizo, mun je Ruwan Gora. Ruwan Gizo tun da aka fara siyasa Waccan gwamnati babu wanda ta taka zuwa Ruwan Gizo.
Shekara 8.
Amma da mai girma gwamna ya umarci da je Ruwan Gizo, an ce Ruwan Gizo, kowa ya watse. Mun kai rabin daji, sai aka ce bandit na cikin gari, don haka ba a shiga. Jami'an tsaro kowa toge. Na tambaya me ake yi, me faru, na ga an tsaya. Sai aka ce a Ruwan Gizo ne, an ce ba ta shigo. Sai na ce direba, haƙuri. Na yi bypass ɗin tuwa, na ce mu je, wanda duk zai koma ya koma, jira sai ya kai. Suka ga wannan ta to haka kuka ta ba za mu ja da baya.
Sami'na wa ata'na. Sami'na wa
Domin muna da hujjoji. Wannan gwamnati ba ta kyamaci kowa ba, ba ta ƙi kowa ba, kuma ba ta ce ba ta son kowa ba. Ya kai ga har gidaje muna bin gida-gida, samu ya zo, zo mu ci, masaki ne. Zo ka sa luddanka, Jarma ya sha, Dr. Bello ya sha, Haske ya sha, Ɗan Anto ya sha, kowa ya zo ya sha, saboda kaya ne na Allah kuma kaya ne na gwamnati. Jama'a, me Allah ya ma'ana? In APC mai lauje, in AD kake, in PDP kake, duk mun ci, duk wanda ka zo ya zo, mu dai gurin mu Zamfara a gaban mu. To mun zo mun yi wannan kira, masu zuwa sun zo, wasu sun ce ba za su shigo ba don me? Don ƙiyayya. To don me zan bari maƙiyina ya samu sa'a ta? Ai kada Allah ya kawo da maƙiyi zai mana. To wannan shine manufanmu, kuma na tabbatar muku bi iznillahi ta'ala, cikin ku duk wanda a membobin nan, in ma kun shigo da maganar passion ko maganar membership ɗaya a cikin ƙungiya, amma ba a aikace ba, to wallahi ka gyara zaman ka ko ka ja da baya. Nakan tambaya Haske in ce dukkan lamari na duniya action huɗu ne. Na ɗaya, ka yi plan. Na biyu, ka yi implementing plan ɗinka, ka aiwatar, ka aikata. Na uku, bayan ka aikata, ka yi assessing, ka ga cewa abin nan da ka aikata menene progress nashi da rashin progress nashi. Ƙarshe sai ka evaluation, za ka samu nasara. To haka muke, kuma haka za mu yi. Kuma bi iznillahi ta'ala muna kira gare ku, ku zama baradawan mu. Mu dai bi iznillahi ta'ala da an sha ruwa mun shirya. Kuma ba issue ne na sai mun jira Dr. Bello yana da gwamnati ya ba mu kuɗi ba. Zuciya ka aiki, ba kuɗi ba. Mu sa zuciyarmu, daga baya kuɗi za su biyo baya. Duk wanda zana Dr. Bello ya san ba marowaci ba ne. Don wata ran ma kyauta sai ka ruɗe. Akwai ran da turo mota 35 na rabe ta yini guda kamar ƙosai. To kuma da wancan lokaci zuwa yanzu ban iyaka ce maka irin motoci da dukiya da miliyoya. Kai yanzu yana kyauta ma ya ban ma miliyan 5 5, yanzu goma goma yake. So don haka baka da hujjar da za ka cewa ka shigo gwamnatin Bello ka tsaya jin wani ɗari-ɗari. Aikin ka hitar da kai. Mu gane aikin sun kai kai. Amma in ka tsaya jiran sai Bello ya gani ko ya kira kan ya baka, to bara da na nan insha Allah ba za su tsaya jiran wanda sai an kira shi, mu yi za mu yi. Ina labarin akwai organization da sun haɗa tara kuɗin su tun yanzu. We appreciate, kuma mun gode. Muna jin daɗin haka don duk abin da an gare ka ranar yaƙi aka kawo gudunmuwa, to ita ka kora yaƙin nan. Abin mu bai ishe mu ba. Don an ci za a ba mu gudunmuwa, a shirye muke mu ba da gudunmuwa, mu anshi gudunmuwa ta kuɗi, ta aiki, ta shawara, ta addu'a. Ko da ta hanyar banga ce, inda banga ta kama a yi ta. In ta hanyar yaƙi ce, inda yaƙin ya kama a yi shi. Domin lokaci ya kai na haka ɗin. Shugaba, ka ɗauko aiki mai nauyi tare da membobinka. Duk abu yanke daga shugaba ne, duk ya lalace daga shugaba ne. Mun karɓe ku kuma na karɓi wannan muƙami, kuma in Allah ya so, PPS na zai rubuta muku reply na karɓa, amma ku sani, Kun ji abin da tsari.
A shirye muke, sami'na wa ata'na.
Ba issue ne na maganar baki ba, issue ne na action.
Action.
Don haka da zarar na ji tsare-tsaren ku bayan shan ruwa, abinda ana aiwatarwa na gudanarwa, za mu tsara a fara gudanarwa. Abinda ana amendment, mu yi amending, mu ga abinda da gyara mu gyara. Amma kar ku zama da mai ɓata ɓata a cikin ƙungiyar. Kar ku zauna da rago cikin ƙungiyar. Kar ku zauna da makwaɗaici cikin ƙungiyar. Abin duniya sai ka bashi baya zai zo ma, in ka sa kuɗi bai zo maka, kuma kuɗi ɓata tsaya ya kai ɓata tsaya. Kada a zauna da munafiki cikin tafiya. In an gani a hitar da shi, kar ku ji kunyar shi. Da kuka san Dr. Bello na buɗe baki ido ya ce min jarma ban yi kuma ban yadda ba, to haka za mu ce ma kowane mahaluki. Ina zuwa wajen Dr. Bello da abu ya ce ba a yi. Kuma iyakar tare ke. Domin ya hango ba a nan ba daidai ba ne. Don ko shugaba bai jin kunyar faɗin gaskiyar ba a yi. To don me muƙarrabi na zai ji kunyar gaskiyar ba a yi? Ina ta kun fahimce. Tahiya ce ta tsakani da Allah, tahiya ce ta ƙauna, tahiya ce ta soyayya, amma tahiya ce ta gaskiya da gaskiya. Na muku wanga jawabi ne, kuma na san ana ɗauka don a watsa a duniya, a gaya ma dukkan wani magoyi bayan mu da cewa mu bi iznillahi ta'ala wannan tafiya ibada muka ɗauke ta. Kuma in kana ibada, kai ka san sakamakonka, nan duniya ka samu, lahira ma ka samu. To a haka muke. Domin da ba da ibada ba ce, da ba na baro inda AC take, inda hutu yake, inda kwana yake, in dawo nan 24 hours kullum babu hutu. Mai girma gwamna ya kira ni 12 dare, 3 na dare, 2 na dare. Sojoji su kira ni, masu neman sojoji su kira ni, 'yan sanda su kira ni, ga kwamishinan security nan ya kira ni. Dole ne mu yi da sunan jiha da sunan al'ummar jiha. To a haka muke. Ba leja ba ne, ba daɗin baki ba ne, ba fashion ba ne. Ina kira gare hukuma ku biyo mu ga wangan tsari. Kuma in Allah ya so, dukkan ku babu wanda zai nadama. Domin mu ba za mu zama masu manci al'amarin baya ba. Tunda Allah ya sa mun kira kowa, to kuma kowannan in Allah so zama kowa. Allah mu ya sa mu sha ruwa lafiya. Kuma wannan ƙungiya ina mata addu'a, kuma ina mata fata alheri. Kuma a matsayina na kaka, zan so bulala ta in aji. Zan wahala da giwa, wajen Hadiza, kada in zo wajen Sirajo Hassan.